السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, yau Alhamis 13 ga watan Ramadan shekara ta 1443, wanda ya zo daidai 14 ga watan huɗu shekara ta 2022, da izinin Allah za mu tashi wannan aya ta 219 na fi duniya wal akhirah. طيب، نعم، da 20.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan yi mana bayanin cewa suna tambaye ka game da giya da caca, Allah ya ce gaya musu akwai laifi a cikinsu babba da kuma wani amfani, amma laifin ya fi amfanin girma. Sai ce wa yas'alunaka madha yunfiqun qul al'afu, suna tambaye ka gwargwadon abin da za su ciyar. Yace qul al'afu, ga musu ragowa ko kuma ɗan kaɗan ko matsakaici ko kuma mafificin abin da kuke da shi. Allah subhanahu wataala ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka nan Allah yake muku bayanin ayoyinsa daki-daki, filla-filla, la'allakum tatafakkarun, ko kwayi tunani. Sai ce fi duniya wal akhirah, kwayi tunani a al'amarin duniya, wal akhirah, kuma kwayi tunani a al'amarin lahira. To kafin mu shiga maganar maraya, me ake nufi ku tunani a al'amarin duniya? Cewa ku tunani cewa duniyan nan fa mai karewa ce, mai gushewa ce, kuma kwatin kare lahira saboda ita wanzajjiya ce wacce ba ta karewa. Shi ne aka zo mana da maganar Hassan al-Basri wanda yake faɗa game da wannan aya da Allah ya ce fi duniya wal akhirah, ya ce hiya wallahi liman tafakkara fiha, ita duniya duk wanda yi tunani a cikinta la ya'lamu anna ad-dunya dara bala'i, zai gane cewa duniya gidan jarraba ne, thumma dara fana'in, sannan gidan karewa ne. Jarraba rayuwarmu baki ɗaya ce jarraba ce. Wallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kaga an yi mu dan jarraba. Umarni da ake ba mu jarraba ne, hani da ake mana jarraba ne, aga za mu kwatanta ko ba za mu kwatanta ba. Wala ya'lamu anna al-akhirata dara jaza'in, kuma dan mutum ya san cewa ita lahira gidan sakamako ne, summa dara baqa'in, sannan gidan wanzuwa ne. Ashe nan duniya ba gidan a shakata ne a huta, a gidan aiki ne. A ina ne za a huta? Shine lahira. Kenan kai girbi, kai noma na ayyukan alheri a nan duniya domin ka huta gobe lahira. Shi ne yasa ce fi duniya wal akhirah. Me tunanin duniya, me ma'anar samun ma'anar duniya, wal akhirah kuma me tunanin me za mu samu gobe lahira. Hakanan Qatada shi ma ya faɗi wannan magana daga abin da Ma'amar ya rawaito daga gare shi, ce li ta'lamu fadla al-akhirati ala ad-dunya. Da Allah ya ce la'allakum tatafakkarun, ko kwai tunani.
Dan ku san fifikon lahira akan duniya. To sai ya zama kun fifita lahira ku akan duniya ku. Akasin me? Akasin abin da mu muke sawa a gaba, duniya muke sawa a gaba, muna barin lahira. Kamar yadda Allah ya ba da shaida ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ku a tsarin ku kuna fifita rayuwar duniya ne, amma lahira ita ce wacce take mafificiya kuma ita ce mai wanzuwa, la duniya kuwa mai karewa ce. Wannan shine tunanin da ake so mu yi. Ba shakka idan mun yi tunani irin wannan to mun yi tunani mai kyau. Idan muka yi akasin wannan to cewa muka fifita rayuwar duniya akan ta lahira, to ba shakka tunaninmu ya zama tunani ne mara kyau. Sai ce wai salunaka anil yatama, suna tambaye ka game da al'amarin maraya. Maraya mun yi bayanin sa a can baya tun daga walaysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir, wanda muka zo kan maganar maraya to mun yi bayanin wane ne maraya. Ba shakka maraya wanda iyayensa suka mutu yana ƙarami ko bai balaga ba kuma ba shi da abin da zai riƙe shi, to wannan shine maraya. In ya balaga to wannan ya zama mai zaman kansa, bai zama maraya ba. To Allah ya ba da amsa ya ce qul islahul lahum khair. Qul gaya musu islahul lahum, abin da zai zama gyara gare su, khair, yi musu hakan shine fa alheri. Wa in tukhaliduhum, idan kun cuɗanya da su a abincinsu, kuna haɗa naku da nasu a tukunya ɗaya kuna ci, fa ikhwanukum, ai ƴan uwanku ne, matuƙar dai ba za ku yi cuta a cikin cuɗanyawa ba. Wallahu ya'lamul mufsid, Allah ya san wane ne yake cuɗanya abincinsa da na maraya da niyyar ɓarna, min al-muslih, daga wanda yake mai gyara. Allah ya san waye mai gyara waye mai ɓatawa. Walau sha Allah, da Allah ya so, la'anatakum, da ya gajiyar da ku, da ya wahalar da ku, sai baku ya hana ku cuɗanya kuɗinku da nama abincinku da na maraya, dole ku san kuma yadda za ku yi da shi. To amma wannan sauƙi ne Allah ya kawo. Inna Allah azizun Hakim, hakika Allah buwaye ne, Hakim mai hikima a cikin dukkan hukunce-hukuncensa da yake ɗora mana. To dai ce qul islahu lahum khair, yi musu abin da zai zama gyara. Idan aka ɗau dukiyar maraya aka baka, sai ka duba me zai gyara masa wannan dukiyar tasa. Kasuwanci za ka yi masa da shi? A wata kaddara za ka sai masa? Na'am. Sai kai nazari ka duba ga me zai masa, me zai fi masa amfani. Idan ya zama cewa kasuwancin kana gudun kuɗin zai lalace, to ka sai masa kadara wacce ba za ta zama ta lalace ba. Ba kadara irin ta gwari yanzu wataƙila yanzu ana da riba, an jima ba riba ba. A abin da ana sa rai da izinin Allah komai daɗewa ba zai wahala a ce an hwada a ciki. Misali irin ƙasa ko gona ne, gida ne, sai ka sai musu domin me? Domin kana ganin wannan shi yafi, domin in ka bar shi a hannunka akwai matsala. In kuma a ka zuba shi a kasuwa ne, ana juyawa, ana juyawa, suna samun abin da za su dinga ɗan amfani da shi, kuma asalin kuɗin yana nan. To wannan kai ne za ka yi nazari ka duba, gaya musu abin da zai zama gyara. Gani yana daga gyara idan kai ba za ka iya ci da su ba, ya zama daga dukiyarsu za su ci, to sai ka yi musu abin da zai zama gyara ma'ana. Kada idan 1,000 za ta ishe su a wuni, kuma ka ba su suna kashe 3,000, 4,000, 5,000, wanda zuwa wani lokaci za a ci ai kuɗin ya ƙare. Idan tufa za su yi daidai irin ire-irensu, tufa ta 5,000 ta ishe su, kakka daga ta tasu su zo su ce ai sai an yi musu ta 50,000, domin a cikin wannan babu gyara a cikin dukiyar tasu, domin za su iya nan da nan su cinye ta kuma su dawo ba su da komai, wanda irin wannan an gan shi da yawa. To haka in makaranta za ka sa su, kai ba kai ne za ka biya musu ba, kakka kai su wacce kuɗin nan da nan zai zo ya ƙare. Wataƙila an kai su ta 10,000 za su iya manajin kuma su ɗan samu ilimi da gwargwado.
To kakka je kana kai su ta 100,000, dubu kaza, wanda zuwa ɗan lokaci wataƙila kafin su gama firamare ma a nemi kuɗin ma a rasa, sai a ji kuma ya za a yi. To duk wannan yana daga cikin abin da mutum zai duba ga meye zai fi musu amfani. Idan mutum shi zai yi musu akan kansa wannan, to wannan ya yi daidai. In kuwa su za su yi, to lallai sai ya yi nazari. Wa man kana ghaniyan falyasta'fi wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wajen juya musu duk kuɗin nan, idan ya zama a ainihin kai za ka juya, to in kana da hali kanka ce sai ka ɗau ladan juya musu, a kai fi sabilillahi ka taimaka musu. Shine zama man kana ghaniyan falyasta'fi. Idan kuwa a kai ma ba ka da shi, ba za ka iya juya musu kyauta ba, don tunda kaiwa da kawowa zai ci ma lokaci, kai ma za ka kasa yin naka wasu sana'o'in. To fa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda ya zama talaka ne, to sai ya ci da alheri. Inda koda wani za a hayo, kai ne za ka haye shi ya juya ma dukiyarsa, to ba za ka yadda ka wuce wannan kuɗin ba. To su ma haka za ka yi musu. Kada ka ce a yi nasu ne, ni ba ruwana, ko ma nawa zai a biya shi dai a biya shi. A'a, qul islahu lahum khair, ka yi musu abin da zai zama gyara ga dukiyarsu. Gane ko? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a can, wala taqrabu mal yatimi illa billati hiya ahsan. Kada ka kusanci ma dukiyar maraya sai da abu mafi kyau. Abu mafi kyau shine abin da zai wanzan musu da dukiyar kuma suna ɗan mora daga ciki. Kenan kaga ba abin da zai samar da wannan sai juya wannan dukiya ɗin. Shine kawai zai zama abu mafi kyau. Tana ƙaruwa kuma su suna ɗan samun wani abu da suke riƙe rayuwarsu da shi. Wannan shine hanya wanda take mafi kyau. Shi sa malamai suke cewa ku dinga juya dukiyar maraya domin kada zakka ma ta cinye ta. Saboda idan aka bari duk shekara za a fitar da zakka, duk shekara a fitar da zakka, to kaga ba za a daina ba da zakka ba sai ta dawo me? Sai ta dawo nisabi. To in ba juyawa ake ba su ci, kuma shekara ta zo a ba da zakka, kullum baya za ta yi, kullum baya za ta yi. Wannan sai wannan ba ɗauka musu hanya mai kyau ba, ko hanya abu wanda yake mafi kyau akan dukiyarsu. Naka a juya musu ita, ana suna amfana, sa'an nan kuma suna tana ƙaruwa ta inda da izinin Allah har su kai shari'a, sai a ɗau dukiyarsu a ba su. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'ruf. Kakku ba su wawaye shine suna yara, kakku ba su a har sai abin nan, sai kun ɗebe kewa da su, kun ga cewa lalle in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Idan kun nutsu da su kun ga cewa sun shirya, sannan ne za ku ɗau dukiya ku ba su. Sai a fara ba su wani abu, a ce je ka kasuwa, a haɗa shi da wani. Na farko dai je ya fara ma horo tukun, ba ko ɗari a hannunsa. In ya fara gane, a ɗau kuɗi kaɗan a bashi, zuwa wata 6 a gani yaya ƙaruwa suka yi ko raguwa. An ga sun ƙaru kuma harkar tana buƙatar ƙarin jari, sai a kuma ƙara masa daga ciki, da haka da haka da haka har ya kai matsayin da duk za a ɗau dukiyarsa ba a bashi. Wannan shine amana da ya kamata a kula musu da ita. Aisha Allah ya ƙara mata yarda tana cewa inni la akrahu an yakuna malul yatimi indi. Tace ina kyamatar a ce dukiyar maraya tana hannuna. Ba na son wannan. Saboda me? Saboda haɗarin dukiyar maraya. Sai dai idan akwai hanyar da zan juya musu ita, to wannan shine kuwa ta inda ba za ta zo ta lalace a hannuna ba. Ya ce wa in tukhalituhum, idan kuka cuɗanya da su a abincinsu da abin shansu, fa ikhwanukum, ai ƴan uwanku ne. Maimakon ka ce tukunyarsu daban, a kuɗinsu za a yi musu cefane, a siyo musu kayan abinci, a zo a sai musu kayan girki, sannan waye zai dafa musu? Wataƙila shi ma akwai buƙatar wanda za a dinga biyan sa yana kula musu da shi. A maimakon haka, a kaza ya isa abincinsu, sai a ɗiba a kuɗinsu, sai a ɗora a kayan wanda yake kula da su, a haɗa a siyo kayan abinci. Kaga zai fi musu arha akan a ce nasu kullum su kaɗai za a yi wa.
Fa ikhwanukum, in kun cuɗanya da su, wannan ai yan uwanku ne, haka yayi daidai. Wallahu ya'lamu al-mufsid, Allah ya san me niyyar barna, min al-muslih, daga mai gyara. Wanda ya cuɗanya dukiyarsa da ta maraya ko abincinsa da na maraya da niyyar gyara, Allah ya sani. Idan ko ya cuɗanya ne da niyyar barna, Allah ya sani. Wataƙila nan gaba ya dinga zuwa ya ce, a ai kai ka karɓi kaza, ai an samu asara kaza, ai ka cinye kaza, ta inda zuwa wani lokaci sai a nemi dukiyar tasa kuma a rasa. To Allah ya san wanda yake da irin wannan ne. In ko wanda yake da niyyar gyara ne, to Allah ya sani, kuma sai Allah ya taimake shi ya sauke wannan amana. Yace walau sha Allahu la'anatakum, Allah da ya so sai ya wahalar da ku, ba zai ba ku dama ma na ku cuɗanya dukiyar marayan da naku ba, wanda zai zama riƙewa za ta zama mai wahala a gare ku. Wallahu na ko inna Allah azizun Hakim, hakika Allah buwaye ne. Me yasa Allah ya zo da kalmar aziz a nan? Saboda idan kana ganin maraya rarrauna ne, kai ka fi ƙarfinsa, za ka cinye dukiyarsa ba inda zai yi, to Allah aziz ne, to kai kuma Allah ya fi ƙarfinka, zai san yadda zai da kai. Hakimin mai hikima ne a cikin dukkan hukunce-hukuncensa da yake ɗora mana. Yana daga ciki kula da dukiyar maraya don zama mun yi gyara a kanta, amma ba da niyyar mu yi ɓarna a kanta ba. Na.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Wala tankihul mushrikat, kada ku auri mata mushrikai wanda ba su imani da Allah da ranar lahira ba, hatta yu'min, har sai sun yi imani. Wala amatun, baiwa, mu'minatun, mumina, khairun, ita tafi, mai mushrikatin, daga wacce take mushrika, wacce ainihin ba ta bin addini na sama. Walau a'jabatkum, ko da ta burge ku, ta ƙawatar da ku, wannan kyan ɗan maciji ne, ba ta da amfani. Wala tunkihul mushrikina, kar ku aurawa mushrikai maza ababen walittaka, hatta yu'minu, har sai sun yi imani. Wala abdun mu'minun, bawa mumini, khairun, shi yafi, min mushrikin, daga mushriki, walau a'jabakum, ko da ya burge ku da wani abu, dukiyarsa ce, a mulkinsa ne, matsayinsa ne. Ulaika yad'una ila an-nar, waɗannan mushrikai suna kiran mutane ne zuwa wuta. Wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi izni, Allah ko yana kiran mu'minai ne zuwa aljannarsa da samun gafararsa, bi iznihi, da saninsa. Wai bayyinu ayati lin-nas, Allah yana bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yatadhakkarun, ko sa tunatu a cikin abin da yake gaya musu. To wannan hani ne aure wacce take mushrika, ba ta da addini na sama. Kowane irin addini take, in dai ba addinin sama ba ne, ma'ana ba nasariya ba ce, ba yahudiya ba ce, to wannan an hana aure ta. Buda ce, Indus ce, wace ce, me take bi dai, ba ruwanmu da ta, komai matsayinta da komai kyanta. Wannan kyan ba komai ba ne, kyan ɗan maciji. Domin a ƙarshe in ba a yi sa'a ba sai ta zame ma nadama, in dai kai muminin kirki. Domin me? Domin ba a yi sa'a ba ‘ya'yanka sai ta mai da su kan addininta, wanda kuma kana ji kana gani abin zai zo ya fi ƙarfinka. Don haka komai matsayinta, komai kyanta, Komai darajarta, kai baiwa ma ta fi ta, kamar yadda Allah ya faɗa a wannan aya. Shi sa aka ba mu ma'aunin wacce ya kamata ma'aura. A cikin ma'aunin ma sai aka ainihin gaya mana wacce tafi a cikinsu, kamar yadda ya zo a Bukhari da Muslim daga hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tunkahu almar'atu li arba', ana auren mace ne saboda abubuwa huɗu ko? Wai a ɗabi'a abin da ya kamata kenan. Limaliha, saboda dukiyarta, wani abin da zai sa ya aure ta dan dukiyarta ko dukiyar gidansu ko dukiyar iyayenta. Wali hasabiha, saboda dangantakarta, yar wane ce, yar wani sarki ce, yar wani mai mulki ce, yar wani mai kuɗi ce, ko wani dai matsayi da suke da shi, shine hasab. Wali jamaliha, ko kuma saboda kyanta. Wali diniha, ko saboda addininta. To yanzu wanda ya auri mushrika saboda me ya aure ta? Saboda yar wani gari, ko saboda kyanta, ko saboda ainihin dukiyarta? To duk waɗannan ba su kai ma'auni ba akan ma'auni na ƙarshe, shine ce walidiniha, ana auren mace kuma saboda addininta. Falfar bi zati din, ka rabauta da ma'abociyar addini. Ta ribat ya daka, hannunka ta durbuna da ƙasa idan ka saba. To kaga to me mushrika me zai jawo kenan ka aure ta? Ɗayan waɗancan ne, ko dai dan kaga yar wane ce, ko dan kaga ko dan kyanta ne, ko dan dukiyarta, ko dan matsayinta tana riƙe da wani matsayi, ko kuma iyayenta suna riƙe da wani matsayi, shine zai ja ka. A shari'a duk wannan in dai ba addini, addini kuma shine mai musulunci, inna dina inda Allah al-islam. To in dai ba wannan kenan ba komai bace wannan. Naka ba ta cika ma'aunin da ya kamata ka aure ta. Domin in ka aure ta dan ɗayan waɗancan, to ta za ta zama halaka gare ka. Akwai hadisi da ya zo, duk da cewa malamai suna ganin rauninsa, yana cewa ya ce la tankihun nisa'a li husnihinna, ko ku aure mata saboda kyansu kawai ba addini. Na fa'asa husnuhunna an yurdiyahunna, ya kusanta wannan kyan nasu ya sa su ɗagawa da girman kai da jiji da kai. Kenan sun ka aure ta dan kyau, wannan kuma kaga za ta zo tana yi ma ɗagawa, tana ta wahalar da kai. Wala tankihuhunna ala amwalihinna, kar ku aure su saboda kawai dukiyoyinsu. Fa'asa amwalihinna an tudgiyahunna, ya kusanta dukiyoyinsu su sa musu girman kai. Wankihuhunna ala din, ku aure su saboda addini. To komai dukiyarta, komai nasabarta, komai matsayinta, inda addini ta san wannan mijinta ne sama yake da ita, ba za ta yi mai girman kai ba, ba za ta yi masa jiji da kai ba, ba za ta yi masa tsageranci ba. Ya ce fala'amatun sauda jarda za ta dinin afdal, ya ce baiwa baka na wacce take mai birgiza zangashi to ta fi, amma mai addini to ta fi waccan wacce take kafara amma ga kyau, ga matsayi, ga kuɗi, to bai wannan ta fi ta. Saboda me? Saboda addini. Don waccan ƙarshen ta halaka za ta zama tare da mutum. Naka sai wanda zai je ya auro wanda ba musulma ba kuma ba Ahlul kitabi wanda shari'a ta ba mu, to me dalilin da zai je ya auro ta? Kaga ɗayan wa'ancan da wayannan kuma wayannan dalilan sa ya zama halaka tare da shi, kamar yadda mafi yawa muke gani. Asali wannan aka ce aya ta zo saboda wani Marthad bin Abil Marthad, na'am, wata da ake kira Anaq, ita ce ta zo ta ce tana son ta aure shi, ita kuma mushrika ce. To ya ce sai na je na nemo izini wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya shiru ya ce da shi komai ba. To ana nan ana nan sai wannan aya sai ta sauka. Na sai wannan aya ta sauka hani akan auren mushrika, musulmi ya aure mushrika, saboda abin da aka faɗa ɗin can na wanda a ƙarshe zai za ta zama halaka gare shi. Wannan ya jawo hatta daga cikin sahabbai, duk da cewa a A Ahlul kitabi domin ta rabuwa da su za mu samu sauƙi ta cuɗanya da su, ballantana a matsayin auratayya, da akwai kuma halaka a cikin na. Wai bayyana ayati linnas, Allah yana bayyana ayoyinsa ga mutane daki daki, la'allahum yatadhakkarun, ko sa tunatu lokacin da ransa ya riya musu sai aika aika na su je su auro mushrika. To idan suka tuna irin waɗannan ayoyi, to lalle za su tuna abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Na'am.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya juya magana game da mata. Na'am, lokacin da suke halin haila, me matsayin kusantarsu? Yace wa yasalunaka anil mahid, suna tambaya ka game da ainihin mahid, wurin haila, ba mai haila ba, wurin haila ɗin. Gane ko? Nan wurin da haila take fitowa shine gaban mai haila. Qul huwa adhan, ka ce ƙazanta ne. A washe lokacin da take haila. Haka shine aka hana mutum kawai ya kusanta, ba ita mai haila ba. Fa'tazilun nisa, ku yi nisa da mata, fil mahid, a wurin da hailarsu take zuwa, shine gabansu. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su da niyyar ma'amala aure, ba kusanta ta jiki da jiki ba, hatta ya ɗahorna, har sai sun samu tsarki, suka jini ya ɗauke, suka yi wanka. Bai za ta ɗaharna, idan suka samu tsarki, to fa'atuhunna, ku je musu, min haithu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku, shine gabansu. Inna Allah yuhibbu tawwabin, Allah yana son masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son masu yawan tsarkakuwa. Wannan hukunci ne na wacce take cikin jinin haila. Mai jinin haila, wurin hailarta ne ƙazanta, shi kuma aka haramta wa mijinta, ba ita kanta ba. Da wannan muka samu bambanci da Yahudu. Su Yahudawa kanu idza hadat almar'atu minhum lam yu'akiluha. In mace tana haila ko abincinta ma ba za su ci, ballantana kuma su kwanta da ita shimfiɗa ɗaya. Walam yujami'uha fil buyut, ba za su tara da ita ba ma a cikin ɗakuna, a ware mata guri ake can daban, can za ta je ta zauna, sai dai a dinga kai mata abincinta. Ba za a yadda ma a kwanta a kwana ɗaki ɗaya da ita ba, ballantana kuma mijinta ma a ce su kwana shimfiɗa ɗaya. To shine sai sahabbai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya matsayin mu kuma game da mace da take haila? To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara bayani, ya ce isna'u kulla shay'in, duk ku komai da mace mai haila, ma'ana jin daɗi da jikinta ko ina, illan nikah, sai kusanci kaɗai shine ba za ku da ita, amma komai nata wannan yana nan halal ne ainihin gare ku. Naka hadisai da dama suka zo suka yi bayanin yadda matan annabi suka kasance tare da annabi lokacin da suke haila. Ikrima ya rawaito daga wata daga matayen annabi sallallahu alaihi wasallam, ana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam idza arada min al-ha'id shay'an alqa ala farjiha thawban. Idan manzo Allah yana son wani abu daga ɗaya daga matansa da take haila, kawai sai ce ta sa tufa iya gabanta, raguwar duk jikinta kuma wannan halal ne gare shi. Gani ko? Wannan ya nuna me? Ya nuna mana mu mun sha bamban da Yahudawa. Hakanan Aisha an tambaye ta, sai take cewa kanat idana tahidu wa laysa laha wa li zawjiha firashun illa firashun wahid. Na'am. A Umara ta zo take tambayar Aisha, ta ce ɗaya mu tana haila kuma ba ta da wata shimfiɗa, ita da mijinta sai shimfiɗa ɗaya, ya za su yi? To shine Aisha ta ce ya ukhbiruki bima sana'a Rasulullah, in baki labarin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bana. Da khalafa madha ila masjidihi, wataran ya zo sai shiga wurin sallarsa, ta'ani tana nufin wurin da yake sallah a ɗaki. Falaman sarafa, da ya gama sallar nan, na faman sarafa hatta ghalabatni aini, bai gama sallar nan ba har sai da bacci ya ɗauke ni. Fa auja'ahu albardu, sai sanyi ya kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzo Allah ce udini minni, sai ce da ni matso kusa da ni, matso kusa da ni. Fa qultu ha'id, tace ai haila nake. Fa qala, sai ce wa anikshi an fakhizaiki, ya ce yaye cinyaki. Fa kashaftu fakhizi, sai na yaye cinyata. Wa wada khaddahu wa sadrahu ala fakhizi, ya dora kuncinsa da kirjinsa akan cinyata. Wa hanaitu alaini, kuma na dunkufa na sunkuya akan jikinsa, hatta dufi'a, har sai da ya ji ɗimi. Me nuna wannan? Cewa wana ma har sai da bacci ya ɗauke shi, kenan ya daina jin sanyi. Kaga kenan duk wani ɓangare nata halal ne ga mijinta, in lame abin da ya shafi kusanci shine kawai wannan aka hana a mijinta ya zama ya je kusa da ita. Duk wannan yana nuna mana mun sha bambanci da Yahuda, wannan rangwame ne mu da shari'ar mu ta zo mana da shi. Zala salama Aisha tana haila, zai zo ya ɗora kansa akan cinyarta kuma ya karanta Alƙur'ani. Gani ko? Aisha tana ɗakinta, watakila tana haila, zai miƙa kansa ta wanke masa, ta shafe masa da mai. Duk wannan ya nuna cewa ashe ba haramtawa miji matarsa wacce take haila ba, sai dai abin da ya shafi gaba shine kawai abin da aka haramta masa har lokacin da za ta samu tsarki. Idan ta samu tsarki shikenan komai sai ya halatta. Ya ce fa'tazilun nisa fil mahid, ku nesance su a wurin da haila take zuba, shine gaba. Wala taqrabuna, ko kusance su hatta ya dahurna, har sai sun samu tsarki. To samun tsarkin nan karewan jini ne ko kuwa har sai ta yi wanka? Magana jumhur malamai musamman Malikiya suna ganin ko da ta samu tsarki jini ya ɗauke, to wannan kada ije mata har sai ta yi wanka. Domin me? Domin ya zama ta tsarkaku duk gurin ƙazantar nan duk ta wanke shi, kada ije mata bayan gama tsarki kawai kafin ta yi wanka. Domin wannan yana daga cikin ma'anar tatahharna, cikakken tsarki kenan. Domin da ya ce tsahurna kawai sun samu tsarki daga jini, amma tatahharna ƙarin ƙarfafawa ne kenan, cikakken tsarkakuwa shine jini ya ɗauke kuma an yi wanka. To a nan sai ku je musu min haithu amarakumullah, inda Allah ya umarce ku. Ina ne Allah ya umarce ku? Shine ba gabansu. Wannan shine gurin da Allah subhanahu wataala ya umarce ku da su. Na'am. Inna Allah, hakika Ubangiji, yuhibbu tawwabin, yana son masu tuba daga irin abin da suke aikatawa. Yana idan mutum har bisa kuskure ya aikata wani abu akasin abin da wannan aya ta zo da shi, to sai tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yuhibbul mutatahhirin, yana son waɗanda suke masu yawan tsarkakuwa, wanda wannan yana daga abubuwa da aka yi wa mutanen Quba da shi, cewa su mutane ne da suke da yin tsarki, cikakken tsarki. Idan suka yi fitsari ko bayan gari, to sai sun hada da hoge da kuma ruwa don gurin ya daɗa tsarkakuwa. To aka ce sai Allah subhanahu wataala ya yabe su ma saboda irin wannan halayya. Su Yahudawa da suke kin zuwa mace tana haila sun canfa ne cewa wai idan mutum ya je wa idan mutum ya kwanta da iyalinsa ko da zama da su guri ɗaya ga alhali yana da tana cikin wannan yanayi, to daga baya ma za a iya samun ɗa wanda yake da harara garki.
Yana da hararar garke. To duka wannan mu a musulunci aka ce a babu wannan. Na'am.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Na'am, da ya ce fa idza tataharna fa'tuhunna, in sun samu tsarki ku je musu. Wannan umarni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Asali mun sani umarnin Allah wajibi ne, sai abin da wani dalili ya zo ya kau da shi daga wajibi. Don haka a nan kamar zahiriya su Ibn Hazm suke ɗaukan zuwa musu bayan sun samu tsarki kenan wajibi, duba zuwa cewa umarni ne na Allah. Amma gurin jumhur malamai aka ce a wannan umarni ne na ibaha, halatta, in kuna so, in kuna so kuma ku so shikenan sai ku bar su. Saboda irin wannan ya zo a Qur'ani da yawa. So wai za halaltum fasṭadu, in kun warwaru daga aikin hajjin ku ko umra ku je ku yi farauta. To wannan umarnin shi ma wajibi ne, a ma'ana yanzu farauta ta halatta gare ku. Haka nan da ya ce fa idan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikin, idan watanni masu alfarma sun wuce ku je ku yaƙi mushrikai. To a nan umarnin wajibi ne shi ma, ma'ana yanzu kuma ya halatta tunda watan da aka yi hani ya ƙare. Musamman idan umarni ya zo bayan hani, to wannan ba lalle yana nuna wajibi ba, sai dai halacci cewa tunda abin da isa aka hana ku yanzu babu shi, to yanzu kuma wannan hanin ya dawo ya zama halas, ko a iya yi ko ku bari. Na ya ce nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Nisa'ukum, matanku, harthun lakum, gonanku ce. Ya fa'atu harthakum, ku je wa gonanku, anna shi'tum, ta diyan da kuka so, ma'ana kaifa shi'tum, duk ta yanda kuka so ku je, ku je musu, amma ta inda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni, banda inda Allah subhanahu wata'ala ya hana. Gane ko? Wa qaddimu li anfusikum, ku yi wa kanku shimfiɗa idan za ku je musu. Ku yi wa kanku shimfiɗa kenan, ba haka kawai za ku je gurinsu ba, a sai kun yi shimfiɗa, to sannan ne za ku je ainihin gurin nasu. To wannan aya tana nuna zuwa mace halal ne matuƙar ba ta gurin da shari'a ta hana ba. Cewa kai an na shi'tu, mana kaifa shi'tu, ta duk yadda kuka so. Shine nassoshi suka zo suka yi magana akan wannan. Me an na shi'tum shine ta duk yadda ka so, ta baya ne, ta gaba ne, amma baya ba ana nufin me wurin bayan gari ba. Shi sa nan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa i'tiha ala kulli halin idza kana fil farj, ka je mata ta kowane hali in dai ta gaba ne, a ƙarshe dai zuwa gaba ne, to wannan ya halatta. Abinda aka hana shine ka je mata ta baya, domin kamar yadda nasoshi suka zo, wannan mummunan ƙaramin mummunan ɗabi'an nan ce ta mutanen Annabi Lut, wannan ba za a je musu ta irin wannan hanya ba. Gane ko? Shine yasa a wani gurin kuma ya ce la ba'asa idza kana fi simamin wahid, duk inda mutum zai je wa iyalinsa in dai a ƙarshe zuwa gabanta ne, to wannan babu laifi da shi. Shi ma wani mutum da ya zo da aka karɓo daga Hafsa Ummul Mu'minin cewa wata mace ta zo mata sai ta ce inna zawji ya'tini na mujibatan wa mustaqbalatan fakarihtu, mijina yana zuwa mun ta kaza ta kaza ta kaza, ni kuma ban fiye son haka ba. Sai wannan labari ya ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ba da amsa cewa la ba'asa idza kana fi simamin wahid, ba laifi in dai ya zama ta hanya ɗaya ne, shine ainihin ta gabanta, to wannan babu laifi. Wani gungu kuma ya ce aqbir wa adbir wattaqi dubura wal haida, ka je gaba ka je baya, amma ka kiyaye ba dubura, kuma ka kiyaye lokacin haila. Waɗannan su ne lokacin da ya zama haramun ga mutum ya je wa iyalinsa.
Na'am. Kai wa qaddimu li anfusikum ko? Wattaqullaha wa'lamu annakum mulaqu. Kafin wannan, wa qaddimu li anfusikum, ku gabatarwa da kanku. Me gabatarwa? Shine ba daga zuwa za a afka wa iyali ba, a yi wani abu na tanadi, magana kamar yadda suke cewa magana ne, wasa ne, wani abu ne wanda zai nuna shiri shiri da shimfiɗa kyakkyawa kafin a je musu ta inda Allah subhanahu wata'ala ya halatta a je musu. Sai ce wa taqullah, ku kiyaye doka Allah. Yana daga cikin kiyaye doka Allah ku je wa mata inda Allah ya umarce ku ku je musu. Wa'alamu annakum mulaquhu, ku sani cewa za ku gamu da Allah idan kun saba masa akan abin da ya umarce ku. Fa yuhasibukum, ya muku hisabi, ala a'malikum, a bisa ayyukanku, jami'iha, baki ɗaya. Fa bashirul mu'minin, wa mu'minai bushara, su ne masu bin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin abin da ya umarce su da shi, kuma waɗanda suke hannuwa gabarin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane su da shi. Waɗannan za su samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah. Irin an rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qaddimu li anfusikum, ya ce yana daga ciki kuma bayan magana, bayan wasanni, ya ce taqulu bismillah, kace bismillah inda aljima, lokacin ainihin mu'amala kace bismillah. To wannan ya tabbata kuma a hadisin Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna ahadakum idza arada an yati ahlahu qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana, fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalik lam yadurruhu ash-shaytanu abadan. Duk lokacin da ɗayan ku ya nufi zai je wa iyalinsa sai ce bismillah. Na'am, ya ce Ubangiji ka nisantar da mu shaiɗan, ka nisantar da shaiɗan ga barin abin da ka azurta mu da shi na daga ɗa. To in an kaddara samun ɗa a tsakaninsu, to babu wani shaiɗan kuma da zai cuci wannan yaro ta hanyar kangarar da shi ko ya lalatar da shi ko ya ɓatar da shi, da izinin Allah ba zai cutar da shi ba. Wannan yana daga cikin muqaddimat. Kenan ashe akwai muqaddima ta haƙiƙa, akwai muqaddima kuma ta shari'a. Ta haƙiƙa shine abin da aka faɗa na shimfiɗa mai kyau, magana mai kyau, wasanni mai kyau. Sannan kuma ga na shari'a shine yin addu'a lokacin da za a je wa iyali, saboda gudun shaiɗan kada ya cutar da mai ainihin abin da za a samu. Kuma dama ya riga ya hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ɗayan ku idan ya je abincinsa bai bismillah ba, ko za su ci tare da shaiɗan. Haka idan ya je makwancinsa bai bismillah ba, za su kwanta tare da shaiɗan. Haka in ya je wa iyalinsa bai bismillah ba, to za su haɗu kuma shi ma a nan tare da shaiɗan. To kaga sai a samu matsala kenan a ciki. Haka bismillah shi tana da matuƙar tasiri a irin waɗannan halaye. Na'am.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
La taj'alu Allah 'urdatan li aymanikum, ko ku sanya Allah karan bara li aymanikum ga rantsa-rantsanku, an tabarru, ana umarta ku ku yi aikin alkhairi, wa tattaqu, ku kiyaye doka Allah, wa tuslihu, ku yi sulhu, bainan nas, ainihin a tsakanin mutane. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne ga abin da kuke faɗa, alimin masani ne da abin da kuke aikatawa. Shine a nan kada ku dinga rantsuwa da Allah, zami kaza, zan kaza, zan kaza, ko ba zan kaza ba, ba zan kaza, ku mai da rantsuwa dai ta zama ba ta da wani a to ka'ida a tare da ku. Nan da nan abu wallahi tallahi wallahi, to wannan ba a so, ba a son ku zama masu yawan rantsa-rantsa. Duk wani matsala da ta so Ku fake da Allah kuna rantsewa da shi. Wataƙila ba ku da niyyar ma za ku yi wannan abu, amma saboda rantsuwar da kuka yi sai mutane su yadda da ku. Ko ku sanya Allah ya zama shine karan bara. Me karan bara? Abin da kake so ka sadu zuwa gare shi. Yana daga cikin ma'anarta ya ce la taj'alu aymanakum billahi ta'ala mani'atan lakum min albirri. Ko ku sanya rantsuwarku ta zama ita ce wacce za ta hana ku ku yi aikin alkhairi kuma ku satar da zumunci. Idan kuka rantse a bisa ba za ku yi ba. Kana so ba za ka yi zumunci ba sai ka ce ka rantse da Allah. In an zo an ce ka yi, ka ce a ai na riga na rantse. Kai ka yi mai kenan? Ka sa Allah karan bara, ka fake da shi akan domin shi zai kare ka, ba za ka yi wani aikin alheri ba. A yi kaza ko kakkai kaza, ka ce ka rantse sai ka yi. In an zo an ce a kai sa rantsuwa ka ta zama mai, ta zama wani makari, shine urdatan, ta zama wani makari gare ka, wacce ma kariya wajen ko ka yi aiki da kake so kai ko kuma ka ƙi yin wani aiki na alkhairi, sai ka ce ai ka riga ka rantse. To shine Allah zai gaya mana hukuncin ainihin rantsuwa ɗin a nan gaba, domin mu san wace rantsuwa ce in mun yi shi kenan ba za mu canja ba, wacce ce kuma za mu iya canjawa. Na ya a ƙarƙashin wannan sun kawo misali da rantsuwar da Sayyidina Abubakar ya yi ga Mistah, wanda yake ciyar da shi, sakamakon yana cikin waɗanda suka yi ƙage ga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Shi Sayyidina Abubakar ya rantse cewa taimakonsa da yake da agaji da yake masa ya daina. To kaga an zo gurin Sayyidina Abubakar cewa a da Allah ka taimaka masa, zai ce ai na rantse ko. To shine Allah subhanahu wataala ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Kada ma abuta farilla daga cikin ku su rantse, was-sa'ati ma abuta yalwa su rantse, an yu'ti ulil qurba, ma'ana Allah yu'ti ulil qurba, ba za su ba ma abocin kusanci, wal masakin da miskinai, wal muhajirin da muhajirai ba, fi sabilillah, a hanya Allah da suka saba taimakon su. A kasi wannan kasi rantse akan wannan. Wala ya'fu su yafiya, wala yasfahu su kauda kai. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, ba kwa so Allah ya muku gafara? Sai na Abubakar ya ce ina so Allah ya mun gafara. Sai ya dawo ya ci gaba da shi da Mistah ainihin akan me, akan yadda da ya saba ciyar da shi, ya yi yafiya akan wannan hannun da yake da shi wajen yi wa Aisha Allah ya kara mata yarda kage da kazafi. Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi, Allah baya kama ku da yasasshiyar rantsuwa, fi aymanikum, a cikin rantsarantsanku. Yana rantsarantsa iri-iri ne. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, sai dai yana kama ku da abin da zuciyoyinku suka tsururuta, shine aikin zuciya suka kudirci cewa ba za su kaza ba, to wannan shine Allah zai kama ku da shi, ko kuma za su kaza su ƙi. Wallahu ghafurun halim, Allah mai yawan gafara ne, halimun mai juriya ne. To rantsarantsa kashi ne. Ta farko ita ce a yaminul lagaw, rantsuwa yasasshiya wacce mutum yake yi ba da niyyar rantsewa ba, kawai dai baki ya saba yana rantsuwa. Ina za ka? Eh wallahi zan je can ne haka. Ina wane? Eh wallahi yana cikin gida. Kaga ba wani abu ne za ka yi ba ka rantse akan wannan, baki ne ya saba mai da wannan rantsa-rantsan, wanda kuma da a cikin maganganunmu na yau da kullum muna irin wannan. Eh wallahi ko kaga ba wani ƙudurcewa kai cewa ga wani abu da ka rantse za ka yi shi ko ba za ka yi ba. To na biyu, rantsuwar da take a za a iya mata kafara, shine rantsuwar da ka ƙudurce za ka yi wani abu ko ba za ka yi wani abu. Shine suke cewa wata rantsuwar da za ka ce af'al Ko la af'al. Wallahi af'al ko wallahi la af'al. Wallahi zan yi ko wallahi ba zan yi ba. To wannan kaga menene? Wani ƙudircewa ce wani. Ka ƙudirce wallahi zan baka 1,000. Ko? Kaga wani aiki ne za ka yi har ka ƙarfafa shi da me? Ka ƙarfafa shi da rantsuwa. Ko wallahi ba za ni guri kaza ba. Ka ƙudurce a ranka ba za ka ba, sai ka ƙarfafe shi da me? Sai ka ƙarfafe shi da rantsuwa. Domin rantsuwa ƙarfafawa ne. Kana sa sunan Allah ne don ka ƙarfafi maganar da kai. To wannan ita ce idan kai ita ce ake mata hins, ake mata kari. Idan ka karya to za ka yi kafara. Wanda kafarar shine abubuwa guda ainihin guda uku ne. To sai yaminul ghamus, rantsuwa wacce take mai nitsar da mai yinta a cikin wuta. Shine mutum ya san abu ba haka yake ba, sai ya rantse kuma abin haka yake. Kamar ya san abin ba a yi shi ba, ya rantse an yi shi. To wannan ba kafara, sai dai mutum ya ta istighfari, ya ta neman gafara Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ya isa mai tsaurin kai, abin ya san ba haka yake ba ko ba a yi shi ba, kuma ya zo ya ƙarfafi maganar yin abin da sunan Allah. To sai aka kira ta da al-yaminul ghamus, rantsuwa mai nitsar da mai yinta ainihin a cikin wuta. To a wancan ta tsakiya wanda ake mata kafara, ta yiwu ka yi rantse ba za ka yi abu ba, sai kuma ka ga ayyinsa ya fi alheri, ko kuma balma yinsa ɗin shine ma alheri. Ko wallahi ba zan taimaki wani ba saboda dan wani abu da ya haɗa ku, sai kuma ka ji ga ayoyin taimako ga kaza, kuma mai shi mai buƙatar taimakon ne. To yanzu ba wani abu ne, sai kai kafara ta rantsuwa sai ka taimake shi. Ko ba zan je guri kaza ba, sai ka ga zuwan kuma akwai alheri a ciki. Bayan ka yi rantsuwa ka karfafe ta da rashin zuwanka da rantsuwa, sai kuma ka hangi lalle zuwan kuma akwai alheri kai akan kanka. To wannan ba wani abu ba ne, sai kai kafara in yaso sai ka je din. To wannan ko kuma na rashin yi ne, ka rantse ba za ka yi ba, sai ka ga yin kuma ya fi alheri. To wannan shi ma sai, ko kuma na yin ne, duk dai inda dai aka samu akasi, ko rantsuwa kai ba za ka yi ba sai ga yin ya fi alheri, ko rantsuwa za ka yi sai kuma ka ga rashin yin ya fi alheri. To wannan sai kai kafara in yaso sai ka aikata wannan abu. Shi na nan zuwa cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni wallahi insha Allah la ahlifu ala yaminin fa ara ghayraha khayran minha illa ataitu alladhi huwa khair wa tahallaltuha. Yace ni insha Allah ba zan rantse akan wata rantsuwa ba cewa ba zan yi kaza ba, sai na ga akasin wannan kuma ya fi, to sai na je abin da shi ne ya fi alheri. In ya so sai na halatta wannan rantsuwar ta hanyar me? Ta hanyar yin kafara. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ya faɗa. Da haka kenan idan mutum ya rantse ba zai abu sai ya ga cewa yin ya fi alheri, to yayi kafara sai ya wannan. Kada ya ce ai na rantse shikenan kuma ko da akwai alheri a ciki ba zai ba. Aya ya kafara in ya so ya zai wannan abu. Yace la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Ita ce wacce za a yi kafara. Na'am. Wallahu ghafurun, Allah mai yawan gafara ne ga wanda ya nemi gafararsa, halimun mai juriya ne ga bayinsa, wanda yana daga juriyarsa wani sa'in sa rantse akan abin da ba haka ba. Na'am, Allah subhanahu wataala kuma ya sani, amma kuma bai kama su da laifi ba, fatan ko za su zo su nemi gafara Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina ga shauran maganganun rantsuwa ma yi su insha Allah a darasi na gaba. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.